Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, yau na kawo mana hanyar da za ka ɗauko videos daga Facebook ko daga Instagram ko kuma daga YouTube zuwa kan wayanka. So tari za ka ga mutum zai ga bidiyo daga Facebook, amma bai san hanyar da zai iya ɗauko shi ba. Wasu ma suke cewa ba ma zai taɓa yiwuwa ka iya ɗauko bidiyo daga Facebook zuwa kan wayanka ba. To yau insha Allah zan nuna mana hanyar da zaka ɗauko bidiyo daga Facebook zuwa kan wayanka ko kuma daga YouTube zuwa kan wayanka. Dan ganin wannan hanyar, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai ba da dama da zarar mun sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. Da farko za mu je zuwa cikin place. Da farko na ajiye mana description ɗin wannan application ɗin da za mu yi amfani da shi, wanda zai ɗauko mana bidiyo daga Facebook ko kuma daga YouTube ko kuma daga Instagram zuwa kan wayarmu, a ƙasan description ɗin wannan bidiyon. Da ka danna zai kai ka zuwa Play Store domin ka ɗauko shi cikin nutsuwa ba tare da wani matsala ba. So ni da yake na ɗauko application ɗin direct kawai, gashi nan na ɗauko shi, ga yana a fuskan waya na. Sunan application ɗin Vidmate. Da ka je kawai ka ɗauko shi, bayan ka yi installing nashi, ka yi open nashi, in ka shiga zai buƙaci ka bashi dama, zai buƙaci ka bashi dama. Bayan ya buƙaci ka bashi dama, za ka je ka bashi dama, ka bashi allowed. Kana bashi allowed akan waya, so kawai zai fara aiki. So kafin mu shiga cikin application ɗin, ko in ce in ka ɗauko application ɗin, kafin ka shiga cikin shi, bayan ka shiga cikin shi ya baka, ka bashi dama, sai ka fito daga cikin application ɗin, ka je zuwa cikin Facebook. Bayan ka shiga cikin Facebook, bara mu jira Facebook ya buɗe. Facebook yana buɗewa, sai ka shiga wajen videos domin ka ɗauko videos ɗin da kake so. So sorry, bara mu kunna data load. So kana shiga cikin videos, kirin misali bidiyo ɗin nan ne, kirin na wasu wannan kana so ka Facebook zai wani bidiyo domin ya kalla, amma ko sanadin yana aiki a lokacin za ga ya kauce, sai dai haƙura, ba zai kalli wannan bidiyon ba. To wannan hanyar za ta baka dama ka ɗauko shi zuwa kan wayanka, ka kalle shi zuwa duk lokacin da ka so ka kalle shi. Za ka kalle shi kamar yadda za ka kalli kowane bidiyo akan wayanka. So da farko za ka zo a wajen nan, in irin na laksir nan kake so ka ɗauko, ko kuma misali mu ce na ball ɗin nan kake so ka ɗauko, abin da za ka yi in ka zo, za ka zo misali saitin wajen share ɗin nan ne. Za ka shi ka ga like, za ka comment, to wajen share za ka zo, saitin wajen share ɗin nan za ka zo ka danna share. So bayan ka danna share, zai kama wannan fuskar da kuka gani ta copy links. Za ku ganta, ga ta nan, wannan fuskar ta copy link. To ko ba ita ba, ko ba Facebook, a wannan Facebook normal ne muka shiga muke amfani da shi. To ko ba Facebook normal ba, ko Facebook Lite ne, in ka zo zai kama wannan fuskar ta copy link ne. So in ka yi copy link kamar haka, gashi nan ka yi copy link, sai ka fita. In ka fita, sai ka je ka nemo a application ɗin da kai download na mai suna Vidmate, sai ka yi gai kamar haka. Bari mu jira ya buɗe. So bayan ka shiga kamar haka, zai kama link ɗin ne direct, amma na ga yanzu bai kama link ɗin ba. So wannan hanya guda biyu ce ta ɗauko bidiyon daga Facebook ɗin zuwa wannan application ɗin. Tunda bai mun yi copy link ɗin, link ɗin bai taho ba direct, sai mu koma cikin videos na shi Facebook ɗin domin mu ƙara gwada hanya ta biyu. Hanya ta biyu, za mu ƙara zuwa wajen share ɗin ne. Muka danna share, ga wajen copy link ɗin, sai mu ja ga videos, ga application ɗin da kuke gani, sai mu ja ga ƙarshe ƙarshe, ga wajen more ɗin nan. Wajen more ɗin nan shi zaka zo ka danna. Bayan ka danna wajen more, gashi nan zai kama wa ansa application. So ga su nan, za ku ga application, ga su nan application ɗin da za mu yi amfani da shi ma gashi nan ya kawo mana shi a farko. Za ku ga download and videos nan sunan shi ya bayyana. Vidmate ɗin gashi nan, za ku ga a nan sunan da ya bamu, download and videos. Sai ka je kana danna shi, to yanzu ka zuwa cikin shi Vidmate ɗin direct domin ka ɗauko videos ɗin. Bara mu jira ya kai mu ya buɗe domin mu ɗauko shi bidiyon zuwa kan wayar mu direct. So kamar yadda kuka gani, gashi nan, bari ya gama buɗewa, yana ɗan tafiya.
Yawwa, kamar yadda kuka gani, gashi nan ya kama zuwa Vidmate direct. Ga kuma in kuka duba ƙasa, ga videos da yawa daga wannan channel ɗin mai suna FIFA World Club. Gashi nan za ku ga videos ɗinsu da yawa. In kuna so ma za ku iya ɗauka. Misali da muka gani muka biyo sa, shi za mu ɗauka. In kuka duba ga wajen setting nan, za ku ga wata jar alama ga ta nan. Wannan jar alamar da ta kalli arrow ta ya kalli ƙasa, shi za ka zo ka danna kamar haka. Za ka zo danna shi domin ka samu ka ɗauko bidiyon. To kana danna shi, gashi nan zai kama wannan wajen. Abin da za ka yi, gashi nan ka ga ya baka dama ka yi download. Kafin ka yi downloading ɗin, kana so ka canza bidiyon suna, ga wajen nan za ku ga wajen, gashi nan wannan wajen, sai ka zo ka danna domin ka canza bidiyon suna, ka rubuta mai sunan da kake sa, sai ka ba. To kana tashi sai ka yi downloading ɗin. Zaka danna download, yanzu zai je ma downloading successfully zuwa kan wayanka ba tare da wani matsala ba. Amma in za ka yi downloading ɗin bidiyo daga YouTube zuwa kan wayan nakan, shi ma bara mu shiga cikin YouTube, bara mu yi free mu je cikin YouTube domin shi ma mu gani. Za ka je ka nemo YouTube ɗinka. Bayan ka shiga cikin YouTube, bara mu jira YouTube namu ya buɗe. Duk wani bidiyo da kake so za ka ɗauko a cikin YouTube. To misali kana so ka ɗauko bidiyo kamar na channel ɗin Faruk Tech TV ne, sai ka zo ka yi searching ɗin Faruk Tech TV. So bayan ka yi searching ɗin Faruk Tech TV, misali kana so ɗauko bidiyon yadda za ka ƙirƙiri application naka na kanka, yadda za ka ƙirƙiri application naka na kanka a wayar Android, sai ka zo ka danna kamar haka domin ka ji bayanin yadda za ka ƙirƙiri application naka na kanka a wayar Android dalla dalla.
To ba zai yi ka buɗe ba, amma in ka zo ta wannan application ɗin, za ka creating ɗin Facebook naka na kanka, wanda za ka iya bar mai hoton Facebook ko kuma ka sa hotonka da kake so a fuskar application ɗin. Yanzu bara mu gwada da
Kamar yadda kuka gani, za ka zo ka ɗauko misali bidiyon Faruk Tech TV domin ka je ka kalli yadda za ka yi creating ɗin Facebook naka na kanka ko kuma duk wani application naka na kanka step by step. To in kana so ka yi downloading ɗin shi direct, za ka zo shi ma kamar wajen share ɗin nan ne. Wajen share shi ma kamar na Facebook, shi ma Facebook ai wajen share maka danna. To shi ma wajen share za ka zo ka danna.
To muna so mu canza sunan Xender.
Ba wai wajen downloading ba. Za ku ga su tari mutane in suka zo za su duba suna la'akari da wajen wannan downloading ɗin ne. Shi wannan downloading ɗin da kuke gani, in mutum ya danna wajen downloading ɗin nan, kai downloading ɗinsa, iya YouTube ɗin zai zauna, sai dai kana kallon shi a iya YouTube. Ba zai ka tura wani ba, kuma ba zai yi ka kalle shi ta hanyar MX Player ka ba. Amma wannan za ka kalle ta hanyar MX Player ka successfully, ba wata matsala. To za mu zo mu danna wajen share ɗin nan kamar yadda muka danna YouTube. To bayan ka danna wajen share ɗin nan, zaka zo shi ma ƙasa, zaka nemo wajen da aka rubuta wajen wannan application ɗin namu, wannan application ɗin namu, wannan na Vidmate da muka ɗauko daga Play Store, download videos, sai ka zo ka danna shi. Ba ka shi zai kai mu shi ma ɗauko kamar yadda muka ɗauko na Facebook. So gashi nan yana analyzing. So kamar yadda kuka gani, gashi nan shi ya kawo mana. Za ku gani shi har music ma za ka iya mai da shi bidiyo in ka ɗauko direct. Misali iya voice ɗin kake so ka saurara, za ka zo ka danna wajen music ɗin nan ne da kuke gani. In kuka gani gashi nan, in kuka gani gashi nan, nan gashi nan music ne, nan kuma videos ne. Nan in videos kake so ka ɗauka, za ka zo ka danna ka ɗau videos. Misali in 360 ne, in kuma waƙa ne MP3 ne, in kuma music ne kenan MP3 ko MP4. Gashi nan shi ma duk zaka zo ka ɗauke shi. In MP4 ne, duk zaka zo ka ɗauka, ka ɗau wanda kake so. So hakan yana nufin cewa ko da wani waƙa ka gani mai bidiyo daga YouTube, in kana so ka ɗauko, in ka zo nan wajen zai baka dama ka mai da waƙan ta koma zuwa bidiyon, ya koma zuwa waƙa daga nan direct ma kafin ka sauke shi zuwa kan wayanka, zaka iya mai da shi waƙa direct. In kuma voice ne kake so ka ɗauka, shi ma daga nan zaka iya mai da shi direct. To mu a nan bidiyo muke so mu ɗauka domin ganin yadda zaka yi ka mai da ka ƙirƙiri application naka na kanka. To za mu zo mu danna nan ne 360, shine mai ƙarfi, sai ka zo ka danna 360. Bayan ka danna 360 nan, shi ma gashi nan zaka iya canja mai suna kamar yadda zaka iya canja a na Facebook, shi ma zaka iya canja wa bidiyon suna, ka sa mai bidiyo sunan wanda kake so ka gane. Amma in kana so ko ka bar sa akan application, yadda zaka ƙirƙiri application naka na kanka akan wayar Android, to sai ka zo ka shi ma ka danna wajen downloading din. So shi gashi nan yadda kuka gani, za ku ga gashi nan Ya fara downloading ɗin bidiyon. Gashi nan har ya mana downloading ɗin bidiyon zuwa kan wayanmu. Kuka gani, gashi nan da yake akwai ƙarfin network har ya mana downloading, amma daga 1 yake fara har zuwa 100 yake fara ƙirgen nashin, amma da ke akwai ƙarfin network gashi nan har ya mana downloading ɗin bidiyon zuwa kan wayanmu. Yanzu kana zuwa kan waya, zaka je ka ɗauko bidiyon ne direct domin ka kalle shi. In kana so ka ga wajen downloading ɗin inda ya ajiye, zaka zo setting nan ne, setting nan, gashi nan wannan alamar ta downloading saman shi zaka zo ka danna domin ka je ka ga bidiyon da ya ma downloading, sai ka je ka kalle shi akan wayanka ba tare da wani matsala ba. Zaka je ka kalle shi a cikin Play Store, zaka je ka kalli ta hanyar wannan ɗinka ba tare da matsala ba. Gashi nan za mu gwada buɗewa ku gani. Zaka iya kallon shi ta hanyar wannan ɗinka, MX Player ka, sorry. Gashi nan kun gani ta babbar fuska ya dawo ta kan waya. Gashi nan za ka kalle shi yadda kake so.
Assalamu alaikum wa san WhatsApp yana fitowa wani kala. Abin da yi kuma wannan canji irin
Rage volume ne kuma kun gani, gashi nan zaka rage, zaka ƙara. Gashi nan akan wayanka zaka kalle shi cikin nutsuwa ba tare da wani matsala ba. So duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin na yadda zaka ɗauko bidiyo daga YouTube ko kuma daga Facebook zuwa kan wayanka direct ba tare da matsala ba. Kamar yadda na ce da farko, har daga Instagram, shi ma Instagram in ka shiga kamar hakan zaka yi share ne domin shi ma ka aka cikin wannan application ɗin domin ka yi downloading ɗin shi direct ba tare da wani matsala ba. To so kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zaran mun sauke muku sabon bidiyo a sanar da ku. Sannan ka danna alamar like, ka share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana.